Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To yau muna tare da bakuwa ne da ta taso tun daga arewacin Najeriya, wato ɗaya daga cikin jihohin da muke da shi a nan arewacin Najeriya. Ma'abociya kallon Salinga TV ne, kuma tana ganin shirye-shiryen mu ƙwarai da gaske. Tana da wani abin da ke damunta wanda hakan ya sa ta nuko gari ta zo ainihin Salinga TV domin ta amayar da abin da ke zuciyanta. Kafin mu shiga studio take shaida mun cewa abin da ke damunta, ta tabbatar cewa al'umma da dama idan suka ji, ba mamaki akwai mata masu wanda suka tsinci kansu a cikin halin da ita ma take ciki. Ba akan komai ba ne, akan halin mu maza na rashin ainihin kyautata ma mata da muke yi a fagen zaman aure. Saboda haka ba za mu ji sunan ita wannan baiwan Allah ba ko daga garin da ta zo, amma ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya ne. Baiwan Allah, muna miki barka da zuwa Salinga TV.
To, na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na yi murna kuma na yi farin ciki da aka bani wannan daman domin tattauna abin da ke damun mu mata. Na yi murna sosai, kuma insha Allahu zan yi bayani kuma zan yi faɗakarwa daidai iya gwargwadon basira na da kuma experience ɗin da na samu, insha Allah.
To, tashin farko aka ce wai kare ya fi mota gudu.
Haka ne.
Kin amince miki tambayoyi dangane da abin da ya shafi aurenki?
Insha Allahu.
So wanda kuma ya zama personal ne, ba dole ba ne ki amsa mu, kina iya cewa a bar wannan.
Ba damuwa, insha Allah.
Masha Allah. Shekaran ki nawa a duniya?
Shekara na 27.
27. Madalla. Shekaran ki kuma nawa da aure?
Shekara ta 6 da aure.
Kin yi aure kina da shekara nawa kenan a duniya?
Na aure ina da shekara 21.
Da ɗaya. So kin ga aka hada da 21 da shidan auren ki ya zama shekaran ki 27. Auren dole aka miki koko a auren soyayya ne?
Auren soyayya zan iya cewa.
Za ki iya cewa. Haka ɗin ne koko za ki iya cewa?
Zan iya cewa ne kawai.
Ba in haka ne to ba na soyayya ba ne kenan.
Eh, gaskiya ba na soyayya ba ne, za a ce auren biyayya.
Auren biyayya ke. Iyayenki kenan suka tursasa miki.
Haka.
Masha Allah. Wai irin ƙalubale ne kika fuskanta a zaman ki na aure?
To, suna da yawa gaskiya, amma zan iya ɗan faɗan, zan iya tsokaci a cikin. Akwai abin da na fara fuskanta shine, tunda an aka ce maka auren biyayya, mu mata za mu iya yi haƙuri, muna iya runguman auren ko da baka son namiji, amma ba lallai shi namijin ne ya so haka din ba. So da farko dai lafiya ɗan muke zama da mai gidana, ba ma fuskantar komai, duk da dai na san ba shi da aiki. Na aure shi ma farko ba shi da aikin yi.
Kin aure shi baya?
Ba shi da aikin yi, amma ya aiki farko.
Kuma kin san ba shi da aiki?
Na san ba shi da aikin yi.
Iyayenki sun san haka?
Sun san haka. Amma dai yana da gidan shi kuma yana da mota. So muna zaune dai haka dai, yau a samu, gobe ba a samu ba, yana dan fita, yana dan buga buga cikin gari haka, ana samu dai yau da gobe kullum. So sai na ga to tunda ina taba teaching, ina taba koyarwa kafin ya aure, me zai hana? Da dan secondary school ina ne, ba yana degree ba ne. Na ce to me zai hana, tunda ni ma dan fara teaching, tunda na ga makarantu a unguwa da yawa, sai wanda ka zaba, in dan je, tunda yana da experience, in nema ko dan 5,000 ake ko 10,000 ma, ai ya ka rage kai maka kawo na contribution din. Haka har na je na fara yin karatun teaching, haka suka ji daɗi.
Ga sabon gwamna Uba Sani.
Sunan Allah masani.
Shi zan saba.
Godiya ta tabbata ga Allah. Wannan saƙon fatan alkhairi daga Usman Shehu, wanda aka fi sani da Abbati Kwakwa Zaria, mai fatan alkhairi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Tabbas gwamna Sanata Malam Uba Sani mutunci da aminci su ne suka kawo shi, kuma gwamnatinsa na da kyawawan kudurori da manufofi masu kyau da za su taimaki al'ummar jihar Kaduna ta bangarori da dama, ciki kuwa har da taimakon mata da matasa fannin sana'o'i domin dogaro da kai, jihar mu ta Kaduna ta ƙara kima, ta daɗin zama na salama. A don haka al'ummar jihar Kaduna na birni da na karkara, mu ci gaba da ba gwamnatin Sanata Malam Uba Sani goyon baya domin shugabanci na gina al'umma, na kawo ci gaba, bunƙasa tattalin arzikin jihar Kaduna, jihar mu ta ƙara kima, ta tserewa tsara. Tabbas muna fatan alkhairi sahihi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Allah ya maka jagora, Allah ya taimake ka shugabancin jihar Kaduna a cikin nasara, nasara gagaruma, ayyukan alkhairi su ta yaɗuwa. Allahumma amin. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, karuwa arziki, kwanciya hankali a jihar mu ta Kaduna da Najeriya. Gaba da gaba da gwamnatin jihar Kaduna, gaba dai gaba dai Sanata Malam Uba Sani, gaba dai gaba dai Najeriya. Wannan saƙon fatan alkhairi ne sahihi ga gwamna Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna daga Usman Shehu, wanda aka fi sani da Abbati Kwakwa Zaria.
Ga sabon gwamna Uba Sani.
Sunan Allah masani.
Shi zan saba.
Sai.
Suka ɗauke ni a islamiyya, ina ta Hafiz da kina da ilimin addini da yawan gwargwado, ina ma yara ta Hafiz, ina ma yara lesson a gida.
Tafiz shine mai da Hausa hadda ke?
Hadda kenan, eh, makarantar hadda na yara haka.
Na Qur'ani?
Na Qur'ani zalla.
Na'am.
Sannan kuma ina musu islamiyya daban, duka na ɗaya, kuma ina koyarwa a boko daban shi ma. Sannan kuma daga na ga abu lokaci ya fara, iyaye suka fara jin daɗin karatun da nake ma 'ya'yansu, sai suka ce to me zai hana buɗe musu ma iyayen su dinga yaƙi karatun yaƙi da jahilci?
Na'am.
Sai na buɗe musu a gidana, har na fara sai da form. Na kikkira su gaba ɗaya. Daga nan kuma da suka ji daɗin karatu shi ma lokaci lokaci, suka ce to tunda sun gana iya ɗan girkin ɗan zamani da ke ɗan angon da irin matan irin wanda ba je irin karatu ba a waye ɗin nan ba ne. So sai ce to ba damuwa. Sai muka zo na fara koya musu girki, irin zamantakewar rayuwar aure. Dan na lura ma mutanen mu gaskiya ba kowa ba ne san me ma auren ma, kawai da yan auren ne aka. Wata bata san za ta kula da mijinta ba, wata bata san yadda za ta ma mijinta magana bayan za ta tarbi mijinta ya dawo, bata san yadda za ta gane cewa yana cikin farin ciki ko yana cikin akasin haka ba, bata san ya za ta kula da shi ba, bata san yadda ta kula da gidan ba, da kula da 'ya'yan gabaki ɗaya bata san. Wasu dai kawai dai an yi auren ne. To shi sa ga
Wato na fahimce ki ba tare na ambaci sunan gari ba.
Eh.
A garin da kika tashi da iyayenki ba na auren ya kake can nisan duniya kenan.
Ba nan na aure gaskiya. Ya kai ni wani gari, ya kai ni nisan duniya gaskiya.
To,
Ya kai ni wani gari. Nan na je sama mutane, sababbin mutane, sababbin kowa dai, kowa irin kuma bariki ne, kowa na zo ka zo ne shi ma, kamar yadda muke nan Kaduna haka. Amma gaskiya yanayin zaman su ta zamantakewar su akwai gyara. Zaka ga mace gida har gida kai gida, amma kuma ba mace, saboda haka ga gida ba a kula da shi. Amma da yake mun zo muka zo na ta kunna musu dai abubuwa dai da ɗan ɗan ilimin da nake da shi dai, sai ka ga mazajen su ma sun ji daɗi, har ana mun alheri haka, har ana mun alheri kai gida irin maka alheri, ana jin daɗi. Wasu ma suka kawo wasu, daga nan ma wasu suka kawo wasu, har muka zo muka dan buɗe kamar wani ƙungiya haka namu na mata. Muka haɗu da ƴan ƙungiyar da'awa na shiga, daga nan sai muka haɗa shi kuma da ƙungiyar nawa aka haɗa shi, muka fara sai da fam, zo muka gayyaci mata muna koya musu sana'o'i haka a hankali a hankali dai, har dai na samu ne. To daga nan dai mai gida na dai dan bani goyon baya. So abin da na fara fuskanta shine ni ina ƙoƙarin in gyara ma wasu auren su, ni ne ke gyara ma wasu aure, amma ni kuma nawa yana rugujewa a gida.
To ba me yake ruguza miki aure?
To ni shine abin da ban gane ba, saboda na samu duk irin Allah ya da wani miji ne irin dai wani dan bauɗaɗɗen namiji, wanda shi ra'ayi ne, idan ya ce baya son abu baya so, kuma ba wanda ya sai canza mishi. Ko waye ne a duniya ba wanda ya sai ce mishi a ga abin da ya kamata kai kawai shi ko da iyaye, dama ba shi da iyaye, sun rasu, amma kuma baya jin shawara, shi ba mai ɗaukan shawara ba ne.
Ko da iyaye? Okay.
Ya zama komai dai na ƙoƙarin in gana mishi, dan abin da ya jawo ma har suka zo suka ce in koya musu, sun yi sha'awan yanda ni nake yi a gidana ne, haka nake yi nake a gidana.
Sun ɗauka haka ne a gidanki.
Suka ji yanda nake komai sai ba su sha'awa, shi yasa suka ce in zo in koya musu ne ma irin baiwa ta da basiran da nake da shi.
Sai ga kin zama fitila.
To yawwa, zan fita ina haskawa kuma ina duhun gidan yawwa.
Kina ƙona kanki.
So haka ya kasance min a gida. Duk iya ƙoƙari zan yi, zaka dan dressing ɗinka mai kyau kafin mai gida ya dawo, ka yi mishi girki, wata rana ma da kuɗi na komai dai dan duka burge mai gida kafin ya dawo, kana Allah Allah ka kyautata mishi. Amma wani ba gane yake ba, ba za a dawo da gida da wuri ba, kafin ka dawo maka ya dawo maka gaji, ya riga ka yi bacci, maybe ma sai ka dawo ka zo ka zai zo tashe ka, gashi gashi ya dawo. Sannan kuma irin shawarwarin abokanai, dama an riga an saba, an zauna, ya saba zaman shi kafin aure, ya daɗe bai aure ba, sai bachelor, senior bachelor ne. So ya saba da irin wannan, ba shi da time ɗinka, ya da baka lokacin da aka hira da mai gidanka ka gaya mishi ma mai damuwanka, ko kuma kuɗin hirar soyayya nan irin dai tsakanin ma'aurata, a nan zaka gaya mishi damuwanka, babu.
Ba shi da wani lokacin.
Ba shi da wannan lokacin. Sai ce mu yawa iya kaiwa waya yawa ya dawo, tunda ba aiki ki ba zai ce ya je buga buga, ya dawo aikin shi ya zo sai ya zauna ya wuni akan wayan nan.
In ya je yawon shi ya dawo tun ne kuma mutum ya je yawo ya.
Kuma abin da wasu ba a damu da ibada ba, ba addini, akwai boko dai, an riƙa a boko boko har ta gaji.
Amma ba a yi bincike ba ne na halaye kafin iyayenki su ɗora miki aure da shi?
Abin namu ya zo ne shi dan uwan
Babanki ne? Mamanki?
dan uwan matan babana ne. Shine abin da ya kawo ya ƙara ƙarfi.
Okay. Ana so zumunci ya ƙara. Na'am, to na ji.
To abin da ya ja kenan. Kaga yadda za a ce ai an riga an sani, iyaye ma aka ce ba za a bincike ba. Kuma haka inda ake samun kuskure kenan. Ai ko dan uwanka ne zaka aura, ya kamata a bincika, duk da an san mai da halayen shi na waje, ya kamata a bincika too deep saboda a sani. Sai a ce to dan dan uwa ne ko an san shi, sai kawai a ɗauke ka a bayar. To ya zaka yi?
So in ya dawo baya kula da ke sai ya waya. Waya ita ce kishiyar ki kenan.
Waya ne shine addinin sa, ita ce yawa, ita ce kishiya ta, babban ma kishiya ma. Saboda kullum ana kan wayan nan, nan za a yi chatting, in wayan ma ta ɗauke har power bank aka siya ma wayar, saboda kar a samu dama a ce yau ta ɗauke. In ta ɗauke kuma in Allah da koda ba a yi sallan nan ba, za a kwanta a wurin a yi bacci.
To amma tsaya.
Kin ce auren biyayya ne. Kila ko kin gaza gurin mishi biyayya, shi kanshi mijin ne yasa yake miki haka, ba kya faranta mishi ba kya, shi yasa kila ko akwai wannan?
Gaskiya ni kan ban gani ba, dan ba wai ban kai ba, dan da yawa da mata a unguwan da ni ake tuji ake duba alfahari, saboda ina iya daidai gwargwadona, daidai gwargwadona ina gani ina yi, saboda in providing for the house. Ni ne ka ga ruwa, NEPA, duk wani abu da ka sani ne na mace namiji zai yi a gidan shi, ni ne nake handling, ni nake managing house din.
Ke ce
Gashi dai gidan shi ne, amma nake dan shi bai da ma lokacin wannan.
Amma yana nuna godiya, appreciation, abin da kike irin yana yaba miki, na fa gode, na gode wance?
To ba to gaskiya.
Bai taba ba?
Bai taba ba, sai dai ce to ai hakan za a yi, yayi daidai, haka yayi daidai. Ba dai ba da cewa dai irin ko na gode, irin ko ne farin ciki, sai dan maybe ina mishi abincin da yake so. So a nan ne zan dan ga farin ciki, zai dan nuna farin ciki shi some other ma wani hanya dai, ba wai direct ba haka, indirect, amma na gane cewa yana yayi farin ciki kenan. Kuma wannan haka nake so, ko ba komai dai na dan ji daɗi dai. Sannan a nan ne irin namijin da in ka san mata, idan namiji bai da lokacin ka, so magana rayuwar aure ba a kawo shi ciki, ko ba haka ba? Namiji ne da kullum wayan nan ne shi ya damu shi. In ya gama abin shi a wurin wannan waya, in ta ɗauke shi, in bacci ɗauke shi, a nan zai bacci. Sai dai asuba in kin tashe shi, in na ga ma na tashe shi kenan, don wata na tashe shi ma faɗa miki nishin bashi yana bacci, ya gaji bai bacci ba ai.